Aya ta abin nan, aya ta 7 za mu tashi insha Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna da ni'imar da Allah ya gare ku bil Islami, da musulunci, don musulunci ni'ima ce babba. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, kuma ku tuna da alƙawarin Allah wanda Allah ya kulla alƙawari da ku, ku tuna da wannan alƙawari na Allah, wato wannan da Allah ya kulla shi, wathaqakum bihi, ya kulla shi da ku, ai ahadakum alaihi, ya ɗauki alƙawari tsakaninku. Wa huwa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To ku riƙa kulawa da wannan alƙawari cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah alƙawari ne wanda ya nuna mutum ya yi alƙawari zai kadaita Allah da ibada shi shi kadai. To ku tuna da wannan alƙawari ku cika shi da kyawu. Iz qultum, lokacin da kuka ce, hina dakhaltumul Islama, sadda kun ga shigo musulunci, bi sigati, da siga wannan kalma, sami'na wa dana, mun ji kuma mun yi da'a, fi kulli ma ta'muru bihi, ga duk abin da kake umarni da shi ya Rahman, wa tanha, kuma duk abin da kake hani gare shi, min ma nuhibbu wa nakara, cikin abin da muke so da wanda ba mu so. Idan ma'anar islam al-islam, don ma'anar islam wato ana nuni al-islam, wato miƙa waya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'ana al-islam, wato idan mutum ya ce shi musulmi ne, to ma'anarsa ya miƙa waya, ya jayu ga Allah sallallahu subhanahu wata'ala. Ayi al-inqiyadu li amrillahi wa nahyi, jayuwa ga umarnin Allah da hannuwa ga hanin Allah. Wa huwa wa'adun, wannan alƙawari ne, wa ahadu, alƙawari ne, wa saqakum bihi Allah, Allah ya kulla shi da ku. Wattaqullaha bi mithaqi an tanqudu, ku ji tsoron Allah ga alƙawari ne, kada ku walwale shi. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masani na da abin da ke cikin kiraza, ai bi ma fil qulubi, duk abin da ke cikin zukata Allah ya sani. Kan niyyata, kaman niyoyi, wal itiqadatu, da aqidodi, wasairul umuril qalbiyya, da sauran abubuwa na zuciya. To idan Allah ya san abin da aboye, wa gairuhu aula kenan, wanda abayyane wato ya yi cancanta a ce an san shi da a ce ba Allah ba ne. Zakarahu mithaq al-islam, ya tuna musu alƙawarin musulunci huna a nan fi amri taharati, ga al'amarin abin nan tsalki, dalalatu ala anna amrallahi al-khasi wal ami, dan ya nuna cewa umarnin Allah ke bantacce da haɗaɗɗe, wal jalil fi nazari, da wanda aka gani babba wa mai daraja, wal sagiri, da wanda aka gani ƙarami, sawa'un, duk ɗaya suke. Wa shaddada tahdida aidan, kuma Allah ya tsananta kyacewa ala tarkil imtisali, ga barin bi ga umarni ne, la'anna taharata asasul islam, dan tsalki asali ne na musulunci. Saboda haka ku tsare alwala da kyau, ku tsare abin nan wankan janaba da kyau, ku tsare abin da sauran wanka na ibada da kyau, domin tsarki shine asalin musulunci. Summa shari'a, sana Allah ya shiga fi bayani shari'i ala muta'alliqatu bima yajri bayna mu'minin, wato Allah ya shiga a cikin bayanin shari'o'i wanda take da alaka da abin da ke gudana baina mu'minin, tsakanin mu'minai. Isra bayani ma ya ta'allaku, gurbin bayanin abin da ke da alaka bi anfusihim, da kawunan su mu'minan. Faqala, Allah ya ce subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamin.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى
Alladhina amanu, ya ku bayan Allah waɗanda suka yi imani, kunu qawamina, ku zama masu yawan tsayuwa, ai qa'imina lillahi, ku tsayu saboda Allah, bi huquqi, da haƙoƙin Allah, ai bima kallafakum bihi, abin da ya dora muku na ibada. Ku zama shahada a bilqisti, masu ba da shaida da gaskiya, la khalqi, ga halittu, bi huquqin, ga haƙoƙinsu. Ku zama masu shaida, masu ba da shaida bisa ga gaskiya tsakani da Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayya da wasu mutane ta ɗauke ku, wadda a tsakanin ku, bainakum wa bainahu adawa, tsakanin su da ku akwai adawa. Wa qad ihtaju ila shahadatikum lahum, kuma ga ku da adawa tsakanin su, yau ga su suna da buƙatar ku ba da shaida gare su, li hibzi huquqihim, don tsare haƙoƙin su. To kada wannan kiyayya ta ɗauke ku ala Allah ta adilu, ku ce ba za ku yi adalci ba. Kun gani, wato musulunci na son ko da ko ɗan siyasa ne kai, ka saba ma wannan ga siyasa, to lokacin da gaskiya ta zo ya biɗi shaidarka, daure ka ba shi shaida, ka ba suwa saboda Allah, ka faɗi abin da ka sani. Kada ka ce wannan adawa da a tsakaninku da shi ita asanadiyya ba za ka ba da shaida ba, haƙƙi na ya faɗi. To kakka yi hakan. Kunu ƙawamina, ku zan masu yawan tsayuwa, wato saboda Allah da haƙoƙin Allah da haƙoƙin jama'a. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, ƙiyayya ku da wasu mutane kada ta ja ku ala Allah ta'dilu, akan ba za ku yi adalci ba. Litadurruhum, don ku cuta musu, fi diya'i haƙoƙin, wajen lalacewa haƙoƙinsu. I'dilu fil adu wal wali, ku yi adalci ga masoyinku da maƙiyinku. Ko mutum masoyinku na ko maƙiyinku, ku yi adalci. Muna tunatar da ku ga wannan domin abin nan yara matasa aka yi unhwani da su ga sha'anin rashin gaskiya, a yi unhwani da su ga sha'anin rashin gaskiya, su yi abin da ba daidai ba, su ba da shi da ƙarya, musamman ga sha'anin siyasa aka yi amfani da wannan. To ku ji tsoron Allah, ko ba ku son mutum, in dai an ka biɗe ku shaida, in dai abin da kun ka sani na, ku faɗi gaskiya. Allah kun ka yi don shi kuma zai biya ku. Saboda haka duk wata ƙiyayya ta siyasa kar ta hana muku haɗin gaskiya, ya ku jama'a. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci fil adu, ga maƙiyi, wal wali, da masoyi. Huwa al'adalu aqrabu littaqwa, adalci ya kusantawa ga taqwa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, Allah lalle masani na da abin da kuke aikatawa, fa yujazikum bihi. Ya Allah, ya khabirun bima na'mal, ka tausaya mana Allah, ka tsarkake sirrin mu da bayyanan mu. Duk abin da muka yi ɓoye da wanda muka yi bayyana, ka sa mu yi mai kyau kuma mai saboda kai, ba don kowa ba. Wa'adallah.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Wa'adallahu alladhina amanu, Allah yayi alƙawari ga masu imani, wa amilus salihati, wa'anda suke yin ayyuka na ƙwarai. Minhu, cikin ayyukan ƙwarai akwai ash-shahadatu bil adali, ba da shaida da adalci. To Allah ya ma wa'anga mutane wa'ada hasana, alƙawari mai kyau, lahum magfira, suna da gafara Allah, wa ajrun aziman, da lada mai girma, huwa aljanna. Ya Allah, ij'alna minhum ya Rahman ya rahim. Walladhina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru, wayanda suka kafirce, wa kadzabu bi ayatina, suka kareta ayoyin mu, walam yuqimu ash-shahadata bil qisti, ba su tsaye da shaida, ba su ba da shaida bisa ga adalci ba. Ulaika ashabul jahim. Duk wanda an ka bida shaida, ya san shaidar, ya ce bai zuwa, kuma shaidodin ga ba su yi yawa ba, in bai ba da shaida ba haƙƙin na iya faɗuwa. Ulaika ashabul jahim, wa'annan su ne yan wutar jahim. Saboda haka ku ba da shaida saboda Allah, ku tsaye da shaida saboda Allah. Ba da shaida ibada ne, kun ga wanda bai bashe ta ba dan wuta ne. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم
Ayyuhal ladina amanu, ya ku bayan Allah waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya gare ku bil islam. Musulunci ba karaman ni'ima bace. Ku tuna da wannan ni'ima da Allah ya muku ta zama musulmi. Idza hamma qauman, lokacin da wasu mutane suka yi niyya an yabsudu ilaikum aydiyahum, su mika hannuwansu gare ku, liyaftuku bikum, don su yi muku girshi su kakashe ku. Fa kafa aydiyahum ankum, sai Allah ya riƙe hannuwansu ya hana musu kai gare ku. Wa sama kun, ya tsare ku mimma aradu bikum, ga shirin da suka nihi gare ku. Fa kafi'uhu, fa kafi'u ada Allah, to ku saka makyautar Allah fi zalika, a cikin wannan, bi hifzi huquqihi ibadihi, shine ku tsare haƙoƙin bayinai, ku tsare haƙoƙin bayan Allah da kyau gwargwadon wada yake yawa. Ku bar zalunci, ku bace amana, ku bar yaudara, don kuna ganin kuna da ƙarhi. Yana yiwa wata rana a waye gari ba ku da ƙarhi. Wata kullaha, ku ji tsoron Allah. Wa alallahi, ga Allah, fala yatawakkalul mu'minuna, lalle mu'minai su dogara. Ayli yasiqu bi bil wafa'i, lalle mu'minai su dogara ga Allah wajen cikawa bima ahadu Allah, da abin da suka wa Allah alƙawari, aw ahadu annasu alaihi, ko abin da suka wa mutane alƙawari gare shi. Wala yanzuru ila masalihi anfusihim, faqat, kada su dora kallon maslaha kawunan su kawai. Summa akhbarahum bima ya fi ma yati, sannan ya ba su labari da abin da zai zo, ma yusabbibuhum, wato abin da zai sanya su, ma yusabbibuhum halfal wa'adi, abin da saba alƙawari ke kawo musu, ba da tausiki, bayan sun kulla alƙawari. Wato yin alƙawari bayan an kulla shi a da a walwale shi yana kawo sharri ga musulmi. Fa qala, Allah ya ce, wala qad akhadha.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
To wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila, lalle Allah ya riƙe alƙawari ga bani Isra'ila bima yuzkaru ba'du, da abin da za a ambata daga baya. Wa ba sana fihi iltifatun an gaiba, ai aqamna minhum 12 naqiba, mun kata da wakilai guda 12 cikin su, min kulli sibdin naqibun, kowace abin nan ɗayan kowane daga cikin su 12, kowane ɗaya ne suka ba da wakili guda. Ya kuna kabila ala qaumi, wanda zai zama abin na kafil, wakili ga al'umma ta bil wafa bil ahdi, alƙawarin da an ka ɗauka shine wakili da zai yi tsaye ga an cika alƙawarin, wato tausiqata alaihim, don ɗauka musu alƙawari. Wa qala lahum, Allah ya ce, wa qala lahum Allah, Allah ya ce musu, inni ma akum bil auni war nusra, ga sharuɗa, ni ina tare da ku ya bani Isra'ila, bil auni war nusra, da taimako da kuma ba da nasara, amma da sharaɗi, la ina aqamtumus salata, in kun tsaye da sallah. Wato ina da alƙawari gare ku zan taimaka muku, la ina aqamtumus salata, lalle in kun ka tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kun ka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kun ka taimaka musu, ai nasartumuhum, kun ka taimake su. Nabiya wa aqarrtumullaha qaddan hasana, kuka ba Allah rance kyakkyawa, bil infaqi bi sabilillah, kuka ɗibi dukiyar da Allah ya mallaka muku, kun ka ɗiba kun ka ciyar ga ayyuka alheri saboda Allah. Allah ya ce to ina tare da ku, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, wallahi zan karkare muku ayyukan ku mara kyau idan kun ka cika waɗanga sharuɗa guda biyar: kuka tsaye da sallah, kuka ba da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka taimake su, kuka ba da rance-rance kyakkyawa.
Abubuwan nan guda biyar idan kuka cika su, ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, wallahi zan karkare muku ayyukan ku mara kyawu. Wala udkhilannakum jannatin, kuma wallahi zan shigar da ku aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, gulabe na gudana ƙarƙashin ta. Kun ga ana Allah ya musu alƙawarin taimako amma bisa ga sharadi. Saboda haka alƙawari na aka yi da su, amma wannan alƙawari alƙawari na da mu baki ɗaya. Saboda haka idan kana son taimakon Allah, kai ku ka tsaida abin da Allah ya umarce ka. Ku tsaida sallah da kyawu, ku ba da zakka da kyawu, ku yi imani da manzannin Allah baki ɗaya, ku taimaki manzannin Allah gwargwadon da kuka iyawa, ku ba da rance ga Allah rance kyakkyawa. Allah ya ce to ya rance da Allah sai ya karkare muku ayyukan kuma da kyawu, kuma ya shigar da ku aljanna gulabe na gudana ƙarƙashinta. Faman kafara ba da zalika misaqi, duk wanda ya kafirce bayan wannan alƙawarin, minkun daga cikin ku, faqad dalla, haƙiƙa ya bace wa sawa as-sabila, hanya madaidaiciya. Duk wanda ya musulunta bai tsare sallah ba, bai ba da zakka ga dukiya te. Ku riƙa hidda zakka ga dukiyanku ya ku jama'a. Dukiya duk dai in musulmi adda ita, in dai musulmi na adda ita, to in lokacin hidda zakka ta yi, musulmi Allah ya dora mai zakka ga dukiya ta. Akwai wani abu da kuke yi, sai ka ga mutum a wabaye da kuɗi, sai ya shiga siyasa, sai ka ga yana sayan motoci yana tarabawa, ashe kuɗi na nan ko shi bai san yawansu ba. To bala'o'in da Allah ke kaɗo muku, kuna kashe dukiyoyinku ga banza, watakila don ba ku hidda zakka ne. Saboda ita zakka muddin ta cuɗanya dukiya to sai ta halaka ta. Saboda haka ku riƙa hidda zakka duk hanyoyin da kun ka bi kun ka samu dukiyar nan, in dai ta dawama ta ku ci, in dai ta ku ta, to ku suwa mata zakka. In ku ta wani ta, to ku kai mai abitai. Amma in ta ku ta, to ku suwa mata zakka. Kuna ganin wasu mahaukata ko kuma wawaye ko ɗiyansu, sai ka ji mutum na cewa ai dukiyar gwamnati ta suta, ai shi tashi ta. Sai ya yi alkawari da ɗan siyasa ya ba shi kuɗi ya ansa, kuma sai ya koma wajen wani ya ɗauki wani alkawari ya ƙi da wanga. In aka yi magana sai ce an ragewa ya duke su ta. Kai in ba don kana wawa ko kana ɗane ba, dukiyar ka ta, me yasa ba ka yi suwa mata zakka in dukiyar ka ta? Me yasa ba ka kai ƙara ce ka ce ga dukiyar ka nan gare ga kunan mun ga muna kuna kai mutum ƙara da kuɗin da su wuce 50,000 ba, ku kai shi ƙara kotu har ku zanna kotu da shi ya biya ku. Ga wanga da adda kuɗi masu ɗimbin yawa, ka ce kuma naku na, me yasa baka kai ƙara an ka baka ba? Saboda haka wannan duka shigantaka ta, ku bayyanta kuma ku bayyanta dukiyar kowa tashi ta, wanda yake dukiyar ka ta a gare ka yi ƙara ta ya baka mana. Ko kuma masu dukiya, duk wanda adda dukiya ga hannu ne, in dai ya san tashi ta, to ya hisuwa mata zakka. In ko ya san ba tashi ta ba, ya kai mai abu abitai. Kowane na adda ita kai mai abitai. Saboda haka laihi ne ku tara dukiya ba ku yadda zakka, shi yasa kuke ganin masibobi da yawa na aukuwa. Dukiya wadda ba a hisuwa mazaka, babu inda za kana ka ɓoye ta. Duk inda ka kai, duk inda ka kai sai Allah ya halaka ta. Ko ina ka ɓoye ta sai Allah ya halaka ta. Ba banki aka kai ba. Kwanaki wani ya iske ne ya ce malam a yi mai addu'a. Na ce me ya faru? Ya ce ya sa kuɗi naira miliyan 36 banki an sace. Ko da ya te ko abin nan ko 100,000 babu, an sace. Dukiya in ba a hisuwa mata zakka, duk inda an kai ta sai an sace ta. Ko ina an kai ta sai an sace ta. Banki ya kai ya aji kuma bai hidda zakka. Ko da ya taho ya ɗebo dukiya babu ko ɗari. To haka nan dukiya take. Ku hidda zakka ya ku jama'a, kuma ku baiwa talakawa, ku baiwa makwauta don ku zanna lahiya da su. Kullum sun ka gane ku su ce Alhaji Allah ya sa albarka, Alhaji Allah ya tsare, Allah ya taimake mu. Ya ce faƙar dalla sawa a sabil ai a haɗa ɗariƙar haƙi wa sawa'u fil asali, abin da yake ce masawa'u ga asali wato alwasadu tsakiya. Fa naqadu almisaqa, sun walwale alƙawari bi takadibihim rusula, saboda sun ƙaryata manzanni. Alladhina ja'u ba'd, wayanda sun ka zo ba'da Musa, bayan wucewa Annabi Musa.
Wa qatalihim anbiya'ahu, kuma sun kashe annabawan Allah. Wa nabdihim kitabahu, kuma sun jihar da littafin Allah bayan su. Wa tadi'ihim fara'idahu, kuma sun walakanta farillai ne. Saboda haka wa qad dalla, wanda duk haka ne ya bace wa sawa as-sabil, hanya wadda a madaidaiciya. Fa bima naqadihim mithaqahum.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Fa bima naqadihim, saboda walwale alƙawarin da suke yi, ma ya ce za'ida, ai fa bi naqadihim, saboda walwalewa da suka yi wa mithaqahum, alƙawarin su, la'annahu, sai muka la'ane su. Kun ga yin alƙawari ana tasowa yana jawo la'ana Allah. Abinda an ma'anan la'ana Allah, wato nisanta ga rahamar Allah da kusanta ga azabar Allah subhanahu wata'ala. Ala annahum ay abannahum an rahmatina, mun nisanta su ga rahamanmu. Waja'alna qulubahum qasiya, mun sanya zukatansu ta bushe. La talinu, ba ta sanyi, liqabulil imani, ga karɓar imani. Yuharifuna kalima, suna karkatar da kalmomi. Alladhi fi tawrati, wadda ke cikin at-taura, min na'ati Muhammadin, nasibar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ghairihi, da waninsa, amma wadihi, daga bagiranta, allati wada'aha Allahu alaiha, wanda Allah ya aza wato kalmomin gare ta. Yubaddilunahu, suna canzawa kalmomin. Wana su kuma sun mance da habban ay nasiban mimma dhukiru bihi, wani rabo cikin abin da aka yi musu tunatarwa gare shi, ai umiru bihi, an ka umarce su da shi, bi taurati, a cikin at-taura, min ittiba'i Muhammadin, nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fala tazalu khidabul lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya annabi baka gushewa, ai aw li kulli sami'in, ko kuma Allah na magana ga duk wani mai saurarawa ya jiya. Fala tazalu taddalu, ba za ka gushe kana leƙawa ba, ala kha'inati minhum, ga yaudara gare su Yahudawa, muddin kana hulɗa da suwa, to baka gushewa kana ganin khiyanatin minhum, yaudara daga wurin su, bai naqadil ahadi, da walwala alƙawari, wa gairihi, da waninsa. Su Yahudawa ɗabi'unsu ɗabi'u na irin na munafukai. Duk alƙawarin da ka yi da su, in sun ka samu dama, kamar suna riƙa shi na don rashin wata dama, da sun samu wata dama, jefar da wannan za su yi su kama wani. Illa qalilan minhum, sai dai yan kaɗan daga cikinsu, min mana asalama, cikin wayanda suka musulunta, ka Ibn Salami, kama Ibn Salami wa asabi, da abokai ne, su kadai ke da alƙawari. Fa afu anhum, kai rangwame gare su, wasfa, ka kau da kai gare su. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu ihsani. Allahumma ij'alna min ibadikal muhsinin. Wa min alladhina qalu.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا منهم ميثاقا فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Ta wa min alladhina qalu, kuma daga cikin wayanda suka ce inna nasara, mu nasara ne. Innama nasiba tasmiyatu nasara, dama an jingina sunan su ce musu nasara, an jingina shi izanan, wato dan sanarwa, bi annahum fi qawlihim, su magana da suka wada can farko na hannu ansarullahi, to fi ma'azilin, yanzu wato sun nisanta mina sidiki, daga gaskiya, wato ba gaskiya suke yi ba, yanzu su ba ansarullahi ba ne. Wa innama huwa qaulun mahadun minhu, magana ce kawai. Walaysu min ansarillah, su ba mataimakan Allah ba ne. Wa izhari su'i sani'ihim, da kuma abin da ake nuhi a bayyana su'i sani'a, abin da sani'atihim, wato mummuna ayyukansu. Muta'alliqun bi qawlihi akhadna mithaqahu, ay akhadna min alladhina, mun riƙa daga wayannan da suka ce Alladhina qalu, wa'annan da suka ce inna nasara, mu nasara muke, to mun riƙe misaqahum, alƙawari gare su, kama akhadna al-mithaq ala bani Isra'il, kama wanda muka riƙe alƙawari ga bani Isra'ila, wato al-yahud, wato Yahudawa. Fa nasu habba, suka mance da wani rabo mai ma zikiru bi, cikin wanda aka tunatar da su da shiya, fil injili, cikin injila, min al-imani wa ghairihi, na imani da waninsa. Wa naqaduhu, suka walwala alƙawari kamar ba shi suka kullo ba. Fa inna abin na idda'ahum, lalle abin nan da a wasu bi nusrati ta'ala, cewa za su taimaki Allah, na hannu ansarullah, yassa da isa ba ta wannan yana buƙatar su tabbata ala da'ati ta'ala, ga yamma Allah da'a, wa mura'ati misaqi, kuma su kiyaye alƙawari ne. Fa garaina bainahum, muka shishita tsakanin su, auqana bainahumul adawa, saboda saba ma Allah da sabon Allah da yawa cikin su, sai muka shishita adawa wal bagada da kiyayya tsakanin su, bainahum ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar kiyama. Wato sabon Allah yana kawo adawa tsakanin mutane, sai kaga mutanen da addini ya hada su abu ɗaya ne, su tsintsiya maɗaurin ki guda, idan sabon Allah ya shigo tsakanin su sai su rarrabu, duk su wawace daban-daban. Saboda haka fa gare na bainahum adawata, sai muka shishita adawa tsakanin su, wal bagada da hushi kuma, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar kiyama. Bi tafarruqihim, mun kararraba su kashi-kashi, wa khatilafi ahwa'in, son ransu ya saba, fi thalathi firaqin, a cikin jama'a kashi uku. Hum annasudi abin annasduriya, wato annasduriya, wato kashi na ɗaya, malakiya kashi na biyu, yaqubiya kashi na uku. Duk waɗanga sunan mutane na da kowannensu ya ɗibi nashi jama'a. Wa kullu firqatin tukaffiru al-ukhra, kowace jama'a cikin waɗanga tana kafirta jama'a yar uwarta. Wannan al'adu ne na al-yahudu wan nasara. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, haqiqa Allah zai ba su labari, fil akhirah, ranar lahira, bima kanu yasna'una, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ai fa yujaziha alai, zai saka musu da duk abin da suke aikatawa. Allah ya kare mu. Wa ba'da an zakara fariqaini, bayan ya ambaci jama'a biyu, al-yahudu wan nasara min ahli kitabi, wa naqadahuma mithaqahuma, ya kuma bayyana yadda sun kawalwala alƙawarin su, wa ma asabahuma fi zalika, da kuma mummuna abin da ya same su, min aljaza'i, sai ina mummunan sakamako akan saba alƙawari. Da ahuma, yanzu sai Allah ya kira su ilal islam, zuwa ga musulunci su duka, ya ce to duk gaba ɗaya su shigo musulunci. Ya ahlal kitab.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, al-yahudu wan nasara, wato Yahudawa da nasara, kad ja'akum rasuluna, haqiqa manzon mu ya zo muku, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzon nan yubayyana lakum, yana bayyana muku, kathiran, hukunce hukunce da yawa, mimma kuntum tukhufuna, cikin wa'anda kuna kasance kuna boyewa, taktumuna, kuna boyewa, min kitabi, daga littafin, min kitabi, daga littafin at-taurata wal injil, ka ayatul rajmi, kama ayar da tace a jehe wanda yayi zina, wasu batihi sallallahu alaihi wasallam, da sifatin shi manzon rahama, bi busharati Isa bi Ahmad, saboda Isa ya bushara da Ahmad, fil injili, cikin injila. Wa ya abu an kathirin, kun manzon yana rangwame ga abubuwa da yawa, don abubuwan da yaka bayyanawa sai wayanda adda umfanin bayyanawa, wayanda ba su da umfani. Wa ya abu an kathirin min zalika, yana rangwame ga da yawa daga cikin su, bala yubayyinu, bai bayyana su. Idh lam yakun abin nan, idza lam yakun fihi maslaha, duk wani abin da babu maslaha ciki ba zai bayyana shi ba, in dai babu maslaha, illa iqtidaha kun, sai neman kunyata kuɗai. Wal fa'idatu fi zalika, abin da a fa'ida cikin tona asiri, annahum ya'lamuna kaunan nabi sallallahu alaihi wasallam aliman, wato su suna sanin kasancewa annabi masani, bima yakhufuna hu, da abin da suke boyewa, wa mu'jizatan lahu, kuma ya mu'jiza ne ga annabi aidan, sai ya ba da labarin abin da sun ka ɓoye. Fa yakuna zalika da'iyan lahum ila al-iman bihi, wannan zai sa Ya zama mai kira gare su zuwa ga imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qad ja'akum minallahi nurun, haqiqa wani haske ya zo muku daga Allah, wa huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, shine annabi, wa kitabun mubin, da kuma littafi bayyananne, wal qur'ani, da kuma alqur'ani, ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwanahu.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Shi kitabun mubin, littafin nan bayyananne na alqur'ani, ya hadi bihi nabiyyu, annabi yana shiryawa da shi, wato ya hadi bihi ay annabiya, wato yana shiryawa da aikowar annabin, Awal kitaba, ko yana shiryawa da aikowa da littafin alqur'ani. Allahu, wato Allah na shiryawa da shi ga manitta ba arwana, wanda ya biyar da Allah, ai bi an amana, yayi imani, to Allah zai shirya shi ga subul salama, hanyoyin tsira, ai durqa salamati, wato hanyoyin tsira, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati, kuma yana haitar da suwa daga dufan kafirci, ila nuril imani, zuwa ga haske na imani, bi iznihi, da izinin Allah, ai bi iradati, wato da nihin Allah, wa yahdihim, kuma Allah na shirya da su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, ai dinin islam, addinin musulunci. Summa zakara, sannan ya ambaci kubra fariqaini, kafircin jama'an nan guda biyu, al-yahudu wan nasara, ala tafsili, wato bisa ga bayani daki daki. Fa qala laqad kafara.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Laqad kafara, haqiqa sun kafirta, alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, wa'anda sun kace haqiqa Allah shine Isa dan Maryam, to mutanen nan sun kafirta, inji alqur'ani. Haisu ja'aluhu ilaha, lokacin da suka sanya Isa ya zama abin bauta. Wa hum yaqubiyya, wato sunan dariqa su yaqubiyya, firqatu minan nasara, wata jama'a ne daga cikin nasara. Bal hadha huwa mu'taqidu amatin, wannan shine aqidar mai yawan su. Wallahun, ka gaya musu, faman yamliku, wa zai mallaka, an yadfa min azabillahi shay'an, wato wa zai mallaka ya ture ma annabi Isa wani abu na azabar Allah, in arada, in Allah ya nuhi, an yi hulikal masih ibn maryam, idan Allah ya so ya kashe Isa dan Maryam, wane na wanda ka iya hana Allah ya kashe shi? Wa ummuhu, idan Allah ya so ya kashe uwa ta Maryam, wa ka hana Allah ya kashe ta? Wa man fil ardi jami'an, in Allah ya so ya kashe duk wa'anda a duniya, wa'anda a bisa ban kasa, wa ka hana haka nan? Ashe wannan ya nuna ba alloli ba ne, don Allah kan ba ya iya kashe shi, Allah ba ya iya kashe shi. Saboda haka in dai ana iya kashe Almasihu, a kashe uwa ta, a kashe man fil ardi jami'an, wannan ya nuna duka a cikin ƙasa babu Allah, domin Allah kan ba wanda ka iya kashe shi. Ai la ahada yamliku zalika, ba wanda ka iya mallaka ya hana Allah shi abin da ya so. Walau kana masihu ilahan laqadara alaihi, inda ko Almasihu Allah ne, da ya samu ikon ya kare kai ne daga Allah subhanahu wataala. Walillahi mulku samawati wal ard, milkin sama da milkin ƙasa duk na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kuɗin nan da a cikin aljihunka don na Allah ne. Wayanda ka kai gina cikin gida, kai rijiya kasa, kuɗin Allah na. In ya ga dama sai ya kashe kai ya raba abi ne ga wayanda ya kasan ya raba mu. In ya ga dama kuma sai ya aza maka lalura ka hishe su da kanka ka kai su wurin. Duka abuna wanda Allah ka yi. Saboda haka duk abin da ka gani ko menene na Allah ne. Walillahi mulku samawati wal ard, abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su.
Ya khaliqu ma yasha, Allah na halitta abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in sha'ahu qadir. Allah ga dukkan komai wanda ya so qadirun gari yana da ikon yi ne. Wa minhu ihlaku Isa wa ummihi, ciki akwai cikin ikon Allah akwai halaka annabi Isa wa ummihi da uwatai. Mimma yadullu ala nafi ilahiyyati, wannan yana cikin abin da ka nuna Isa ba Allah ba ne. Ya Allah, ya mana ala kulli shay'in qadir, ka taimaka mana da ƙudurarka. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka gusar da hijina da tashin hankali kowane ɓangare. Allah ka haɗa kan Najeriya, ka haɗa kan 'yan Najeriya. Ya mana ala kulli shay'in qadir. Wa qalat al yahud wan nasara.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Wa qalat al yahud wan nasara, Yahudawa da nasara sun ce, ai qala kullum minhum, Yahudawa sun ce kuma nasara sun ce, nahanu abna'illahi, mu anahu nahanu abna'ullahi, mu ɗiyan Allah muke. Yahudawa suka ce su ɗiyan Allah ne, nasara suka ce su ɗiyan Allah ne. Ai ka abna'ihi, kamar ɗiya ne muke, fil qurbi, ga zama kusa da shi, wal manzila, da matsayi gare shi. Wa huwa ka abina, shi kamar babanmu yake, fil rahamati, wajen rahama, wa shafqa, da tausayi, kama ya zunnuna, kama wanda suka zato. Kuma suka ce wa ahibba'u, kuma mu masoya ne muke. Allah ya ce qul ya Muhammad, ya manzon rahama, ka gaya musu, to in ɗiya ne kuke, in masoya ne kuke, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to dan me ya kai muku azaba da zunubanku? Ai masoyi bai wa masoyi ne azaba, masoyi bai wa masoyi ne azaba. Shi yasa kun kaga da Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, da Allah ya aiki mala'iku mutuwa su te su an sura Annabi Ibrahim, ya ce mala'ikan mutuwa te ka faɗa mai, halar aita khalilan yumitu khalila, ka taba ganin masoyi yana kashe masoyi ne? Ba shi ya faɗa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila ba? To ka te ka gaya mai, ya taba ganin, ka taba ganin masoyi na kashe masoyi ne? Ya je ya gaya ma Allah, Allah ya ce te ka faɗa mai, halar aita habiban ya karahu liqa a habibi, te ka gaya mai, ya taba ganin masoyi na gudun haɗuwa da masoyi ne? Sai Ibrahim ya ce al'ana ya rabbi. Sai ya kwanta, an ka karɓi ne an ka tai da shi. Saboda in Allah na son mutum bai masa azaba. Inna Allah la yulqi habibahu fi nar, lalle Allah bai kada masoyi ne cikin wuta, kama fi alhadisi sahih, kama wanda yake cikin hadisi sahih. Saboda haka suka ce to su ai masoyan Allah suke. Allah ya ce to in masoya ne kuke, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, saboda me ya kai muku azaba da zunuban da kun kai? In sadaqtum fi zalika, in kun yi gaskiya a cikin wannan. Wala yu'adhibu al-abu waladahu, ai uba kan bayyan azaba ga danai. Walal habibu habibahu, masoyi kan bai azabtar da masoyi ne. Wa qad azabakum, ku Allah ya yi muku azaba fi dunya, nan duniya, bil qatl, da kakkashewa, wal asri, da kamewa. Fa antum kadhibuna, ku ƙarya kuke yi, ba masoya ba ɗaya ne kuke ba, masoya ne kuke ba. Bal antum basharun, ku dai mutane kuke, mimman khalaqa, cikin wa'anda ya halitta, ai min jumlati man khalaqa, cikin jumla wa'anda ya halitta, mina bashar, na mutum. In dai gaskiya mutum masoyan Allah na, duwa da rigima ta taso sai ka ga an gama da shi, ko da kaka diwa sai ka gane shi musiba ko kaɗan bata shahe shi ba. In dai mutum masoyan Allah ne, Allah ba zai azabtar da masoyi ne ba. Duk abin da kuke gani yana shawon musulmi yanzu akwai jarrabawa, amma gaskiya wasu ba musulmin na ba. Akwai jarrabawa, amma wasu gaskiya ba musulmin na ba. Gadon musulunci ɗaya sun kai, suna zaune cikin musulmai, amma aƙida su ta fir'aunata, saboda shirka da bokanci da abin da ya kama da irin waɗanga abubuwa. Saboda haka jarrabawa da kuma wasu ba musulmin ba ne.
Allah ya gafarta mana, Allah ya kare mu, ya kiyaye mu.
Amin.
Ya gafiru liman yasha. Allah na gafarta ma wanda ya so, almaghfirata lahu, wanda ya so ya gafarta ma, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wa yu'adhibu man yasha, Allah na azaba ga wanda ya ga dama, Allah ka kare mu daga azabobinka.
Amin.
Man yasha wa ta'dhibahu la itirada alaihi, ba mai gitta mai. Walillahi mulku samawati wal ardi, milkin sama bakwai da ƙasa don na Allah ne. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Wa ilaihi almasiru, makoma gare shi take, almarja. Summa kararar da'awa, sannan ya maimaita kira ala fariqaini, ga jama'a ga guda biyu, al yahudu wan nasara, jumlatan dunkule. Wa nabahu, ya tunatar da su, ala hadha nabi, ga wannan annabi, liyarji'u ilaihi, don su dawo ga wannan annabi, an gayyihim, daga halakar da suke bisa gare ta, su barta su dawo ga wannan annabin sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, Allah ya ce, ya ahlal kitab.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ونذير، وقد جاءكم بشير ونذير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
To ya ahlal kitabi, wato ya ku ahlal kitabi, kada ja'akum rasuluna Muhammadu, haqiqa manzon mu Muhammad ya zo muku, yau bayyana lakum shari'a addini, yana bayyana muku shari'o'in addini, ala fataratin, bisa ga fatara, wato abin da a fatara lokaci mai tsawo, in ƙida minar rusuli, lokacin da aka ɗauki lokaci manzanci ya yanke. Ya abin da idh lam yakun bainahu wa baina Isa rasulun, dan tsakanin annabi Isa da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu wani manzo tsakaninsu. Wa muddatu zalika 500, mudda wannan wato shekara 500, shekara 500, wa tisin wasu tuna sana, da shekara abin da 99 su a abin nan su a tsakaninsu. Ya ce wa fi sahih Bukhari fataratun baina Isa wa Muhammadin, fatarar da a tsakanin Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam 600, wato shekara 600, a 600 sana. Kila kuma an ce sittu abin nan mi'atin wa ishiruna sana bil kamariya, wato shekara kamariya, wato shekara 620. A fatakunu a 600 bishamsiya, sai ta zama shekara 600 wato da lissahi a shamsiya. Unzur albidayatu wan nihayatu li Ibn Kasir. In ka diba albidayatu wan nihaya na Ibn Kasir, ya ce zaka samu wannan bayani. Yace la Allah taqulu, don kada ku ce idza azabahum, idza azabtuhum, la Allah taqulu, don kada ku ce idza azabtukum, idan na yi muku azaba, kada ku ce ma ja ana min bashirin, wani mai bishara bai zo mana ba, wala nadhirin, wani mai gargaɗi bai zo mana ba, wato wani manzo bai zo ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhirun, haqiqa mai bishara kun mai gargaɗi ya zo muku. Fala uzra lakum idan, kenan ba ku da uzuri. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkan komi. Wa minhu ta'dhibukum, daga cikin iko ne akwai azabtar da ku, in lam tattabi'uhu, idan ba ku bi shi ba, to Allah kenan, idan ba ku bi shi ba, in lam tattabi'uhu al'ana, idan ba ku bi shi ba, wato abin adamu ittiba'ihi khalful lil wa'adi, wato rashin bi ne sabawa ne ga alƙawari, wa naqadun, kuma walwalewa ne limithaqi kuma Allah, ga alƙawarin da kuka kullo da Allah. Rashin biyan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna kun walwala alƙawarin da kuka kullo daga Allah.
Summa sarrafa kalama, sannan ya karkato da magana an ahli kitabi, ya rabi da ahli kitab, wa khadaba nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yayi magana da annabi ne, li yu'addida alaihi, don ya kidan ya mai ma sadara an ba'dihim, abin da ya zo daga sashen su, ka annahu mushahadun ayanan, kama abuna wanda aka gani bayyane. Faqala wa iz qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم، يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Wadhkur, ka ambata, idh qala Musa liqaumihi, sadda Musa ya ce ga mutane ne, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuruna amatallahi alaikum, ku tuna da ni'mar Allah wadda ya gare ku, iz ja'ala fikum anbiya, lokacin da ya sanya annabawa cikin ku, ay minkum anbiya, annabawa da yawa, waja'alakum mulukan, ya sanya ku kuka zama sarakuna, ashabu khadami, wayanda adda bayi masu hidima, wa hashamin, da jama'a wato masu aiki. Qala Qatada, Qatada ya ce kana awwalu man malakal khadama, wato wayanda sun ka an na farko ga mallakar bayi, wato wayannan su ne mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Walam yakul liman qablahum khadamun, babu bayi ga wayanda sun ka wuce gabanin su. Wakila a hararan ba'da ubudiyya, ko kuma ana nihi waje alakum malukan, bayan da kuna bayi yan maishe ku ɗiya, wa atakum, ya ba ku baiwa babba, malam yote ahada mina alamin, wadda bai ba wani guda cikin halittu ba, fi zamanikum, cikin zamanin ku, mina manni, ya saukan muku da abin nan tsakin zuma, wasalwa, da ɗiyan tsuntsaye, ku ci nama, in kun ka koshi ku sha ruwan zuma don kada ya rikita muku ciki, wa falakil bahari, da tsagewa gulbi, wa gairi zalika, da wani wannan, duka ni'imar Allah ne. Ya qaumi.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya qaumi dukhulul arda, ya ku ba ya ku jama'ata, inji Annabi Musa, ku shiga ƙasar na almuqaddasa, tsalkakakka, almubaraka, mai albarka, Awal mudahara, wadda aka tsarkake, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta muku shigarta. Wala tartadu ala adbarikum, kada ku dawo ta bayan ku, fatanqalibu khasirina, ku dawo kuna masu hasara. Ai amarakum bi dukhuliha, Allah ya umarce ku ta shiga wannan ƙasar, wahiya biladu Sham, ƙasashen ƙasar Sham, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta muku shiga. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku dawo ta bayan ku, tanhazimu, kada ku wace, khawfal adu, dan tsoron makiya, ka ko iyo baya, fatan qalibu khasirina, ku dawo kuna masu hasara, fi sa'ikum, ga ayyukanku. Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Qalu, sai suka ce, ya Musa, inda fiha qauman jabbari na mutanen gada kaka cewa ma shiga garin su akwai jababirawa cikin su. Qalu zalika, sun faɗi wannan, la'annahum kanu bi shiddati badashihim, su saboda tsananin jimƙarsu, wa azima khalqihim, da girma halittarsu, kad qaharu sa'iral umami gairahum, sun rinjaye duk wasu al'umma waɗanda ba su ba. Wakila kuma an ce min baƙaya adin, sauran adawa ne, diwalan ga tsawo, zai kuwa kuma abuta ƙarhi. Wa inna lan nadkhulaha, Musa kayi hankuri, mu ba mu shiga wannan gari hatta ya kharju minha, sai jababira wannan sun fita daga ciki. Wa in ya kharju minha, in kan sun hita ciki, To fa inna dakhiluna, mu za mu shiga ciki. Amma idan ba su shiga ba, Musa ka yi hankuri, in ba su hita ba mu shiga. Qala rajulani.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Wato dalilin da yasa suka yi wannan taurin kai sun ka yadda su shiga garin ga, wato Musa ya aika wakilai, kamar wada yake cikin wasu tafsirai. Musa ya aika wakilai da mutanen ga sun ka dawo da daji, sai sun ka ga wakilan ga wajen gari. An ce sai wani ya ɗauki mutum biyu ya sa cikin aljihu na nan, ya ce abu kamar mutum, waɗanga abubuwa kamar mutum, sai zai na gari da su ya gwada mutane ga wasu abubuwa da ya gani. Ashe mutanen ga aiko su an kai su yaƙe su, da itace ne ga kai, ya miƙa hannu guda ya ɗauko ɗa biyu sa aljihun gaba ya wuce. To wannan shi ya ba su tsoro, sai sun ka ce gaskiya Musa ka yi hankuri, wannan gari kan ba mu shiga ta mu yaƙi waɗannan mutane. Ƙala rajulani, ƙala lahum rajulani. To cikin mutanen da Musa ya aika leƙen asirin akwai wasu mutane biyu, akwai wani Yusha'u, akwai wani Kalibu, yaran Annabi Musa ne. Saboda haka ƙala lahum rajulani, mutanen nan biyu su Yusha'u, min alladhina yakhafuna, cikin waɗanda ka jin tsoron mukhalafata amrillahi, saba ma umarnin Allah, wa hum Yusha'u wa Kalibu, sune Yusha'u da Kalibu. Minan nuqaba'i, suna cikin wakilai alladhina ba'asahu Musa, waɗanda Musa ya aika su leƙon asiri fi kashfi ahwali jababira, wajen binciko a haƙiƙanin halayen jababirawar. To su kan masu imani na, saboda haka sai suka ɗora ba mutane magana, an amallahu alaihima, Allah ya yi musu ni'ima bil isma, ya tsare su an ifsha'i sirri, ba su watsa sirri. Su ba su haɗa ma kowa, su ko wayancan da tawa sai sun ka ɗora ba da labari, na ce yo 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 haka suke, wallahi ka kutai. To a su ko sun sha'u ba su haɗa ma kowa ba banda Annabi Musa. Fakata ma maddala alaihi, sun ka ɓoye abinda sun ka leƙa garai min halin na halin mutanen ga illa an Musa, Musa ɗai sun ka faɗa mashi da ya aike su, bi khilafi baqiyata na qaba'i, sabanin sauran wakilai. Fa abshuhu, su kan sun watsa labarin, fajabinu, sai sun ka ji tsoro. Don idan ka gano abu mai haɗari ka ɓoye cikin ranka, to sai tsoron ya rage maka. Amma in ka faɗa ma wasu mutane sun ka ji tsoro, sai su ƙara maka tsoro, sai ka ƙara rikicewa. Saboda haka su waɗannan mutane biyu suna ce musu udkhulu alaihim albaba, ku shigan mu jama'an nan ta bakin ƙofa, babal qarya, hiya baitul maqdisi, wala takhashawhum, ka ku ji tsoron su, fa innaha ajsadun bila qulubin, su zukata jikunkuna na bila qulubin, babu zukata masu ƙarfi gare su. Fa iza dakhaltumuhu, in kun ka shiga garin nan, fa innakum galibuna, da izinin Allah za ku samu rinjayi. Qala zalika tayaqqunan, sun faɗi wannan don sun tabbata bi nasarillahi, da nasarar Allah, wa injazan bi wa'adi, da kuma zartawa ga alƙawari ne. Wa alallahi, ga Allah, fala tawakkalul fatawakkalu, ku dogara, in kuntum mu'minina, in kun imani billahi da Allah, wa sihhati nubuwati Musa, da ingancin annabcin Musa. To in dai kun yi imani da wannan, to ku ku shiga ta ƙofar nan. Kun ga su inda sun ka tsaya kenan, sun ka dogara ga Allah kuma sun ka tsaya nan wurin. To Allah muna roƙonka mu ma Allah ka tabbatar da imaninmu, Allah ka tabbatar da imaninmu, Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu, Allah ka warkar da mu daga dukkan ciruta, Allah ka zaunar da Najeriya lahiya, ɓangaren ta na arewa da ɓangaren ta na kowane ɓangare, kudu da arewa. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya, Allah ka zaunar da jihar nan tamu lahiya. Mahukuntan wannan jiha Allah ka haɗa kansu da ɓangarorinsu, Allah ka haɗa kansu wuri guda, Allah ka haɗa kansu wuri guda, Allah ka zaunar da jiha lahiya.
Allah ka sa tahiya ta zan guda. Allah ka sa tahiya ta zan guda. Ban ji kuna cewa amin da ƙarfi ba. Allah ka haɗa kan mahukuntan wannan jiha ta mu. Allah ka haɗa kansu. Allah ka sa tahiyar su ta zan guda. Allah ka sa tahiyar su ta zan guda. Allah ka gusar da rikici da tashin hankali. Amin ya rabbal alamin. Amin ya zal jalal wal ikram. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya man ala kulli shay'in qadir. Allah ka ba mu ikon kwana nan wurin.